Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Batunmu na yau cikin karin magana shi ne wanda yake cewa abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Manufa ga wannan karin magana ita ce, abin da mai hankali ko mai ilimi ko kuma mai zurfin tunani ke iya hangowa, ke iya yin hasashe a kai, ke iya gano matsaloli da kuma hanyoyin da za a warware matsalolin, to shi jahili ko daƙiƙi ko mara hankali ko kuma mahaukaci, duk girmansa, duk wani isa da wani jiji da kansa, ba zai taɓa iya irin wancan nazari ko bincike ko kuma iya gano hanyoyin da za a warware matsalolin ba. Shi wancan mara tunanin, komai girmansa tamkar ƙarami yake idan har in bai da ƙwaƙwalwar da za ta iya gano matsaloli da kuma hanyoyin da za a warware waɗannan matsalolin. Haka kuma idan aka yi dubi ta wani fannin, za a iya kuma amincewa cewa shekaru na da matuƙar muhimmanci wajen bayar da gudunmawa wajen gano matsaloli da kuma hanyoyin warware matsalolin. Haka kuma a wani fannin za a iya ganin cewa kamar yadda karin maganar yake, lallai hakan ne, abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Ana iya gano haka a inda aka samu ƙaramin yaro ke sarauta a wata masarauta, to sai ya kasance fadawan da suka fi shi shekaru a wannan majalisa ta wannan sarkin su ne ke jagorantar al'amuransa. Duk abin da zai yi na ƙuruciya ko na yarinta, na wauta, na sakarci da zai iya haifar da tashin-tashina a masarautar, sukan ba shi shawarwari cikin hikima ta yadda idan ya bi zai guje wa wancan faɗawa cikin wancan dambarwa da zai iya kawo tashin-tashina ko ya nuna rashin gogewan shi a wannan masarauta. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad.